بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a a 8 ga watan Jumada al'ula, bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 miladiyar shekara ta 2022. Yan uwa musulmi, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayati Diniya, littafi mai magana game da abin da ya shafi tsare-tsaren mulki a musulunci. A satin da ya gabata a wannan babi da muke na 14, mun tsaya a shafi na 214. Za mu tashi karatunmu a paragraph na biyu. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mala ya ce a in ba ku manta ba, yana magana ne game da Ka'aba. Game da Ka'aba kuma sai ya zo ga maganar garin Makka gaba ɗaya. Ya yi muna bayani akan muhimmancin garin Makka da darajar shi da irin tun a can lokacin jahiliya ake darajanta wannan garin mai alfarma. A yau za mu ci gaba domin mu ga har wa yau cikin darajar wannan garin mai alfarma. Mala ya ce ba da a'udhu billahi minash shaitani rajim, Bismillahir rahmanir rahim. واختلف الناس في دخوله صلى الله عليه وسلم مكة عام الفتح، هل دخلها عنوة أو صلحا، مع إجماعهم على أنه لم يغنم منها مالا ولم يصب فيها ذرية. Mala ya ce malamai sun yi saɓani akan shi garin Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fatahu Makka. Shin ya shiga wannan garin ne a da ƙarfi bisa ga tilastawa ba tare da son garin 'yan Makka ba ɗin, a laragami unufihim, ko sun ƙi ko sun so akan wannan ya shiga? Waton shiga tafin ƙarfi, shiga ta nuna cewa an je da niyyar yaƙi. Akan wannan niyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga, ko kuma au sulhan, ko bisa ga sulhu. Lokacin da aka yi fatahu Makka, sulhu ne Annabi ya shiga, ko kuma ya shiga ko suna so ko ba su so, ba da yadda su ba. Wani zai yi mamaki ya ake wannan magana. Yes, a tarihin Makka, garin Makka ba a shigarta ko a lokacin jahiliya ko a lokacin musulunci, ba a kai mata yaƙi. Ko a lokacin jahiliya ana mutunta ta. Don shi ne Alƙur'ani ma da ya sauka Allah ke gaya mana wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga garin Makka to ya aminta. Ba za a kashe shi ba, ba za Ya yi na da ƙarfi aka rinjaye su, ko sun ƙi ko sun so, yayin da wasu suka tafi akan cewa a'a, sulhu ne, akan wancan sulhu da aka yi wanda muka yi magana na sulhul Hudaybiya. Based on wannan sulhu ɗin annabi ya zo suka cika alƙawali suka ba shi dama. To amma in ma haka ta tabbata, ɗayan biyu, amma dai babu saɓani tsakanin malamai na cewa lokacin da annabi ya shiga bai ɗoki wata ganima ba, ba a nemi ganima ba, haka nan ba a kama wasu ba da sunan kamammun yaƙi. Wannan yana cikin dalilin da waɗanda suke ganin annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ne sulhu. Dan duk garin da aka shiga, aka shiga da ƙarfi, sai an kama, an kwashe ganima, an kwashe ganima, sannan kuma abin nan ƙananan yara da mata a kama su a matsayin kamammun yaƙi. To annabi bai yi wannan ba. To dan shi ne wanda suke ganin sulhu ne da kuma wancan maganar sulhu. Wayanda suke ganin kuma ba sulhu ba ne, shine da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wannan garin na Makka Allah ya haramta shi ga ko kafina da ma lokacin yanzu, ko ni wani ɗan lokaci ne Allah ya bani dama na shige shi da sunan yaƙi ne fatahu Makka, kuma daga wannan Allah ya rufe wannan dama har ila yawmil qiyamati. Jama'a, kuna gane abin da muke faɗa? Ra'ayi biyu ne. Ra'ayi na farko, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka akan ba tare da yaddar masu garin ba a wancan lokaci, Qurayshawa. Me yasa? Saboda annabi ya faɗi wannan hadisi cewa Allah ya haramta wannan garin na Makka akan a shige shi da sunan yaƙi, ko ni Allah ya halatta min ne ‘yar sa'a, ɗan wani ɗan lokaci, sa'atan minan nahari. Kuma tun lokacin nan da aka yi fatahu Makka Allah ya rufe wannan, ya shafe wannan, ba a sake ba wani dama har ila yawmil qiyamati. Don haka garin Makka harami har ila yawmil qiyamati haramun ne a shige shi da sunan yaƙi, haramun ne a shige shi da sunan musguna ma wani. Su kuma wa'in ra'ayi na biyu na cewa sulhu ne, shine na farko sulhul Hudaybiyya an yi akan cewa annabi ya dawo next year ya zo ya yi umrar shi ko hajjin shi. Sannan na biyu, bai da ya shiga in da sunan yaƙi ya shiga, ai duk aka je yaƙi sai an kwashi ganima kuma an ɗaure, an kama kamammu matuƙa aka ci nasara. To annabi bai yi wannan ba. To ala ayyati halin dai wannan saɓani ne tsakanin malamai, kowane su yana da hujja. To za mu ji hujjojin wannan malaman namu. Malam ya ce fa zahaba Abu Hanifata wa Malikun ila annahu dakhalaha anwa. Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik dukkan su biyu ɗin nan sun tafi akan cewa da ƙarfi annabi ya shiga a fatahu Makka. Mun gane fa'afa anil ganaim, abin da kawai annabi ya yi shine bai kwashi ganima ba saboda mutunta wannan gari. Wa manna ala sabi, su ma waɗanda ya kamata a kama in an ci yaƙi annabi ya yi musu jinƙayi, bai kama su ba, duka saboda darajar ta wannan garin na Makka. Ƙarin hujja ta Imamu Malik da Abu Hanifa ya ce wa inna lil imami idza fataha baladan anwa an ya'fuwa an ghanaimihi wa yamunna ala sabihi. Suka ce kuma ai ba abin mamaki ba ne, wannan mas'ala ce ta ijtihadi. Idan shugaba ya shiga gari da sunan yaƙi, aka ci gari da sunan yaƙi, yana da ɗayan biyu, ko dai ya kwashi gari ganima ya kama bayi, ɗaure mata da ƙananan yara a matsayin bayi, ko kuma ya jinƙayensu ya yafe musu. Kun gani? To wannan shine ra'ayin Imamu Malik da Abu Hanifa. Shi kuma Imamu Shafi'i, Malik ce wa zahaba Shafi'i, Imamu Shafi'i ya tafi ila annahu dakhalaha sulha. Annabi.
A matsayin sulhu ya shiga garin Makka. Saboda wani dalili ya ce a qadahu ma Abi Sufyan kana shartu fihi. Yace kafin ya shiga sun yi zauna da Abu Sufyan. Lokaci Abu Sufyan ba musulmi ba ne, mun gane ko? Mahaifin Muawiya, ɗaya daga cikin masu rubuta wahayin manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sarakuna waɗanda suka zo bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan Abu Sufyan, kada ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri yashi wa kenan? Eh? Eh? Abu Sufyan. Eh? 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 Yes. Kun gane ko? Na'am, jazakallahu khair. Wani sharaɗi suka yi da Abu Sufyan na cewa man anna man aghlaqa babahu kana amina. Annabi zai shiga garin Makka, amma duk wanda ya rufe ƙofar shi da niyyar kenan ya yadda an ci shi da yaƙi, bai fito ba, ya rufe ƙofar shi, iyaka ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi, balle ya zo cutata musu, to amintacce ne, babu mai taɓa shi. Mun ji sharaɗi na ɗaya. Wa man ta'allaqa bi astaril Ka'aba, duk wanda ya zo ya maƙalƙale da suturar Ka'aba na nuna cewa yana tawassuli ga wannan, a tawassuli za mu kira shi ko fadanci da shi wannan suturar Ka'aba, fa huwa aminun, shi ma an bashi aminci. Na uku, wa man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, shi ma duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma babu wanda zai taba shi. Don haka based on wannan Imamu Shafi'i yake gani sulhu ne aka yi. To malamai wasu suka ce wannan yana tsakanin sulhu da kuma shiga da ƙarfi. Duk wanda bai shiga cikin waɗannan sharuɗan guda uku ba, a ma'ana in ya gitta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi lokacin da aka ji zai yaƙe shi. To wannan sharaɗin da aka yi Annabi ya yarda da shi, amma Annabi ya togace wani abu, shi ma ya kawo nashi sharaɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa sittata anfusin, sai mutum shida. Mun yadda da wannan, amma mutum shidda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa su kan ban da su, saboda sun cutatar da musulmi iyakar cutatarwa. Na farko Ikrimatu bin Abi Jahal, Ikrima ɗan Abu Jahal. Bayan shi da Abdullahi ibn Sa'ad, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya togace shi, da Abdullahi ibn Khatal da Maqis ibn Subaba. Dukkan wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya togace su, ya ce su kan walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba, wallahi ko da sun makalkale da rigar Ka'aba a kashe su, saboda sun ci amanan Allah, sun ci amanan addinin Allah, sun ci amanan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sun ci amanan mutane. Cikin waɗannan mutanen akwai wanda aka kashe ɗan uwan shi, aka yadda a ba da diyya, aka biya diyya. Bayan an biya diyya ya tafi ya samu wancan wanda ya kashe ɗan uwan shi ɗin ya kashe shi. Mun ya cancanci kisa. Mun gani? Akwai wanda har wahayi Annabi yake rubuta, ya yi hijira ya je abin nan, ya dawo yana zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yi ridda ya dawo. Ire-iren dai waɗannan laifukka. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan mutanen ko sun maƙalƙale da abin nan, sutura ta zanin nan da ake gani na Ka'aba, to ku kashe su. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka amintacce. To shi nan malam ce illa sittata anfus, sai mutane guda shidda istasna qatlahum. Annabi ya abin nan togace cewa su ka kashe su, walau ta'allaqu bi astaril Ka'aba, ko da ko sun makalkale.
Da rigar Ka'aba, mala ya ce wa qad madha dhikruhum, ambaton su ya riga a can baya mu ambace su. Haka ne farkon wannan babi. Mala ce wali ajali aqdi sulhu, saboda a yin wannan sulhu da aka yi, a lam yagnam wa lam yasbi, annabi sallallahu alaihi wasallam bai kwashi ganima ba da shi da sahabban shi, kuma ba a ɗaure kowa ba a matsayin, ba a kama kowa ba a matsayin kamammun yaƙi. Wannan ra'ayi ne na Imam Shafi'i, kuma kada ku manta shi mai wannan littafin Imam Mawardi shi ma ba Shafi'i ne. Don haka based on wannan maganar da ya yi ta cewa saboda wannan sulhu annabi bai kwashi ganima ba, bai ɗaure, bai kama kowa ba, za mu iya fahimta ko shi wannan mai littafin shi ne ra'ayin shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka a fatahu Makka a matsayin mai an yi sulhu ya shiga. Mala ce walaysa lil Imam idza fataha baladan anwa. To ga wata magana. Sai dai bai kamata ga shugaba idan ya shiga gari da ƙarfi an yi afuwa an gana imihi, ya yi rangwame a kan masu ganimarsu, kamar da Allah ya ce afallahu an kalima azinta lahu. Wala ya munna ala sabihi, haka nan ko ya yafe cewa waɗannan kamammun su tafi. Mala ya ce lima fihi ma min huquqillahi ta'ala wa huquqil ganimin. Saboda akwai hakkin Allah Maɗaukakin sarki, akwai hakkin su ma mayaƙa da suka sai da rayuwarsu suka je yaƙi. To abin da babban abubuwan da za su samu shine a nan duniya ya zama su samu wannan dukiyar ta ganima. To in dai aka je yaƙi, to yafe ganima ba na shugaba ba ne, saboda akwai hakkin Allah a ciki. Kuma Allah Maɗaukakin sarki da kanshi shi ya jibinci raba abin da aka samu wajen jihadi. Allah ya ce wa lamu anna ma ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ko ba haka ba? To don haka Allah ya ce abin da kuka ganimanta ga yadda za a yi shi. A raba shi kashi biyar na Allah da manzon shi. Sauran 4 over 3 Allah ya ce wali zul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, su za a ba. To nan jama'a, nan Imamul Mawardi yana son dai ya ƙara tabbatar da cewa a matsayin sulhu annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka. Don haka ya mara ma maganar Imamu Shafi'i baya. Don haka fasarat Makkatu wa haramuha hina lam tugnam arda ushrin. Makka shina nan a matsayin shi ardu ushur kamar sauran garin musulunci. Don haka waɗanda suke ciki duk abin da ka noma, wa atu haqqahu yawma hasadi, da Allah ya ce idan aka yi noma ranar da aka girbace abu ku ba da zakkashi, to don haka 1 over 3 za a ba da. In zuri'at, idan aka noma. La yajuzu an yuda'a alaiha kharaj. Na Kano, na Sokoto, na Katsina, duk Najeriya ya muke gani jama'a? Za a rage raɗaɗin talauci. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana dalilin da ya sa wannan zakat ake ba da ita. Allah ce kai la takuna dulatan bainal aganiya, dan kada dukiya ta zama monopoly among the rich, ya zama masu kuɗi kawai su ne suke mudawala da kuɗi. Mutum ya kai kuɗi ya aje, shi dai bai amfani da su kuma bai ba masu amfani da su su yi. Amma yanzu jama'a, mutum nawa yake da biliyan 1? Yanzu biliyan 1 fa zakkar shi za ta kai nawa? Na kusan miliyan 25. Ko? Miliyan 25, haka ne ko jama'a ko? To miliyan 25 ko yanzu da kuɗinmu ba su da daraja. Ina Ba wani ma mai kuɗi ba ne. To kusan cewa zakkan nan dai ko dai mutane ba su ba da ita, akwai wanda kwata-kwata ba su ba da zakka. Akwai wanda kuma suna ba da ita amma ba su ba da ita yadda ya kamata. Ko kuma suna ba da ita a walakance, ko shi duka dai ba yadda ya kamata ba. Kwanan baya mai ambaci yadda wasu ke dubaru na ba da zakka. Yanzu wani zai fitar da zakkar shi, in ya ba da hidda zakkar shi, shi yana ganin yana jin tsoron Allah, wai yana da dama dama, sai ya aje. Duk wanda ya zo neman taimako sai ya bashi cikin abin nan. Haka zai aje ta har tsawon shekara. Don haka shi dai bayan zakka bai sake ba da komi. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa bayan zakka akwai wani haƙƙi. Inna fi amwalikum haqqun siwa zakka, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ba wai zakka bace kawai. Dan uwanka ba zakka zaka bashi ba. Don haka ana ɓata dukiya ce ta al'umma. Lallai muna faɗa muna ƙara faɗa, da yawan mutane ba su ba da zakka. Kuma wannan dukiyar da muke gani ba a ba da zakkarta, wallahi Allah ba a yi mashi dubara. Allah ya baka, Allah shi ke karɓewa ko bai karɓe ba. Allah yana haɗa mutum da wani bala'i wanda rowar da yawa Ubangiji abin ya tafi can, ko izo mashi ƙaddara ta rashin lafiya, ya yi ta yawo asibitoci, ko Allah shi izo mashi ga iyalin shi ko ga dukiyar shi ko ga wani abu. Ba wa Allah dabara. Dan Allah ya gaya mana wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mashi mafita. Wallahi Allah sai ya mashi mafita. To don sannan Allah ya baka, ko da ka zo duniyar nan baka zo da ko sisi ba, kuma za ka koma, za ka bar duniyar nan ba ko sisi. To don me kake baƙin ciki? Dubara ka ce? Ba dubara ka bace. Kake baƙin ciki na wai abin da ka ba, abin da ka samu ka ɗauka ka ba wani. Kuma nan da muke gani haƙƙi na Ubangiji ba a badawa. Yanzu muna tare wata rana da wani malami, sai ga wani ya bugo mashi waya. Wai tambaya yake, yana da zakka, amma yanzu ya yi cinikin gida. Kun gane jama'a? Ya yi cinikin gida, su waɗannan agent da ya kamata ya ba su 5% ko 10%, wai cikin zakkar zai ɗauka. Ka diba wani mentality, wai cikin zakkar zai ɗauka ya ba su abin nan. Yanzu shi Allah da ya ba shi kuɗi har ya iya sayan gida na miliyan 100, miliyan 200, baƙin ciki yake yi cikin wannan. Kun san dai duk wanda ya sayi gida na miliyan 100, 200, kun san da iko Allah ba ita ce ba kawai, don babu mai kundume miliyan 100 ya sacrifice, ya ba da su. Ko ɗan ma'aikacin gwamnati in ya zan miliyan 100 ne bai kwashe su, don bai da su. Sai dai miliyan 100 ɗin nan ya riƙa ba da su naira 50,000 50,000, banki ya biya mashi. Amma duk wanda ya iya kundume yanzu yanzu ya ba da miliyan 100 yana da wasu, wai amma yana baƙin ciki ya ba da agency ga su agent ɗin, sai dai ya ba da zakka. Wannan rashin tausayi ne. Haka ya kamata mu kula da wannan al'amarin jama'a. Wallahi da dukiyan nan ta ko'ina yanzu Abuja yanzu in ka fita irin talaucin da mutane suke ciki, lallai ko ka ƙi ko ka so akwai talauci a Abuja da ko'ina. Yanzu Abuja ko'ina ya cika. Mutane sun yi migrating daga garuruwansu sun dawo Abuja. For one reason or another. Ko dai matsalar talauci can garuruwan namu sun riga sun ƙone, ko kuma matsalar security. Kaga mutum da mutuncin shi da mi da sauran shi na bara. Taimaka mu bayan Allah, ku ba da zakka, masu ba da zakka.
Yau ni dawo daga abin nan Kaduna. Wallahi in ka gani almajirai a cikin rawun bay, a cikin mene da sauransu, sai ranka ya ɓaci. Tun daga ƙanane har matsakaita har manya, ga matan aure nan. Zabban haushi, zabban baƙin ciki. Kuma duka contribution ɗinmu ne. In mun ce gwamnati ba ta yi, to kai kuma abin da Allah azama me kake yi a kai? Allah azama zakka, gwamnati an ce ga nauyinta ba ta yi ba, to kai me kai a matsayinka na mai kuɗi? Mutanen unguwarka sun san kana da kuɗi ɓoye? Kuma tsarin nan na da ake ba da 1 over 40 na gwamnati, abubuwan nan da ake ba da tax in ka samu abin nan. Jama'a, kuɗi tax da in sun ka shiga account ɗinka, kuɗi nawa ne ake ba da? How many percent? Eh? 7.45. Eh, VAT. Wai yanzu contract in mutum ya yi contract kuɗi na shiga, nawa gwamnati ke cire, nawa ake cire mai NFRS? 7.5 su ne? Eh? To 13.45, jama'a. Kun ga 13.5. Sannan su tsarinmu na capitalism, su babu ruwansu, ko roƙo kai ko almajiri kake, ka je ka siya abu, sai an cire wannan tax. Shi kuma ga tsari na musulunci ba a karɓar zakka ga talaka, kai ma kamata ya a baka. Duk wanda bai da abincin shekara talaka ne a musulunci, shi ma ana iya bashi zakka. Me ke determining na abincin shekara a gidanka? Ƙalla misali yanzu kana da buhun shinkafa, mun gane ko, in ƙaramin family gare ka, insha Allahu buhun shinkafa guda uku yana kai ka shekara. Ko bai kai, malam? Malam, baka sani ba, kakka yi magana. Mun gane ko? To jama'a, ga albashi shi ma ana cirewa. To shi tsarin musulunci sai kana mai kuɗi. Amma su yanzu da ƙarami yanzu ka je inda aka kuma wannan capitalism yana nan tafi fa. Ba dai an fara da manya-manyan supermarket ba? Yanzu za a yi ƙasa, yanzu ba ga Saudiya nan ba? Duk wanda ke zuwa umra yanzu yana yanzu komi ya zama abin nan. Wallahi in ka hi kowa tsiya sai ka biya tax ya shiga. Ko mu ana tafi, kaga baka ba Allah ba, ka ba ƙasa ƙila a tai can a ba wasu kawai su zo su musu zama ɗaya. Su azurta matansu da kansu da 'ya'yansu. Ga abin da Allah ce ka ba da da kanka direct. A girmama ka, samu girma wajen Allah, ka samu girma wajen mutane, su yi farin ciki da kai, ka yi farin ciki da su. To yanzu wannan tax ɗin da kake biya babu mai ce ma ko na gode. Don Allah, tax ɗin nan 13.5 ɗin in kai abin nan, akwai wani takarda ta appreciation da gwamnati ke rubuto ma? Cewa mun gode.
In baka biya ma za a maka tara.
To in baka biya ma za a maka tara. Wani ke gaya min yanzu akwai wanda a wata tax ɗin da ake cire mashi wayanda suke tara ma gwamnati ya kai miliyan 500. Ban faɗin kowace supermarket ce, babbar dai supermarket ce a nan Najeriya. To ana tafi. To don haka in mutum bai ba da wannan tsari na da shi ne ake amfani mutane sai kaga kuma idan aka samu sa'ida, wallahi dan kai ka wadata wasu ba su wadata ba, aikin banza ne. Aikin banza ne. Haka jama'a ya kamata gaskiya mu yi wannan tunani. Wallahi akwai da yawa cikinmu akwai rashin sanin ya kamata da rashin tausayi. Kuma rayuwar nan ƴar ƙarama ce jama'a, ƴar ƙarama ce. Wallahi in mulki gare ka, wallahi nan da nan zai tafi. In kuɗi gare ka, kai nan ne muka faɗa mu Allah kawai ya barka da shekaru da lafiyarka da shekaru kawai Allah ya barka kai fama da shekaru.
Nan malam ya ce a واختلف الفقهاء, malaman fiqhu sun yi Makka wa ijaratiha. Wai shin ya halatta a sai da gidaje, mutum yana da gida a cikin Makka musamman a nan harami ya saida da kuma hayar su ya ba da haya? Famana Abu Hanifa min bai'iha wa ajaza ijaratiha min ghairi ayyamil hajji. Abu Hanifa ga ra'ayin shi ba a sai da gidan Makka. Haka nan haya shi ba a ba da sai dai lokacin hajji da ya zama buƙata ce ake an ka ce ba a ba da haya, kaga mutane za su shiga cikin hali na wahala. Wa mana minhu ma fi ayyamil hajji. Mun gane ko? A lokacin hajji duka shi al'amashu an Mujahid, wani ne Mujahid? Ɗalibin Abdullahi bin Abbas. Sun ta akan cewa ba a saida shi, ba a ba da haya shi lokacin hajji, saboda annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala makkatu haramun la yahillu bai'aha bai'u riba'iha wala ujuru buyutiha, cewa Makka harami ne, baya halatta sai da gidajenta, baya halatta ba da karara, shine haya na gidajenta. Wannan a sa'a wannan ma hadisin akwai za mu ga yadda malamai za su wajjaha wannan magana ta sai da gidaje na Makka. Amma mu koma baya mu gani karatun da muka yi satuttukan da suka gabata. Ashe ba mun yi magana na magana expansion ba? Imam ko Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine wanda ya fara karɓar gidaje na mutane aka yi expansion ɗin harami. Sayyidina Usman shi ma ya zo, aka zo aka yi ta yin ƙari har yanzu. Malam, expansion ɗin wane yanzu? Na Fahad ne ko na Malik Abdullah? Na Malik Abdullah. Expansion ne wanda an ce ga tarihi ba a taɓa samun irin shi ba. Kuma expansion ɗin nan, idan aka yi expansion aka baka kuɗi, kai kan in dai ba Allah ya ƙaddaro ma sarkin tsiya kake ba, kai ka gama da talauci. Za ka ji ma gwamma da aka yi, gwamma ma da aka yi. Duk da haka an samu wasu waɗanda sun ka ce wallahi su dai ba su sai da gidansu, sun bar ma Allah ne. Kuɗi ne za ka samu, komi tsayarka za ka zama multimillionaire. A yi maka gida fa, sannan a baka kuɗi ka samu abin ka zama multimillionaire. Amma duk da haka wasu suka ce in dai expansion za a yi na Ka'aba sun ba da shi fi sabilillah. Kuma kun ga wannan garin yadda Allah ya sa mashi albarka. Komi girman gida da mansion da kuɗin da aka kashe, in dai akwai buƙata a gusar da shi domin a yi wani project ko a samu abin nan, take an gusar da shi. Su game da Ka'aba, game da harkar haramaini ɗin nan, duk abin da za a saka cikin abubuwan da Allah ya sa wannan garin, ai ba ƙaramin hikima ba ce. Allah ya sa masu garin, garin yana da arziki. Da yanzu wannan garin cikin talauci suke, contribution ne ake yi ƙasashe domin abin nan, ina ai da ba za a samu ci gaba. Wata ƙasa za ta zo ta ce ba za a yi kaza ba, wata ƙasa ta zo. Don shi ne ake son mulki ya zamo guda duk yadda yake. Akwai centralized abin nan, central government wadda ita za ta ce a yi kaza abin nan, ba wai a yi ta samun ra'ayuka ba. To almuhim dai, wa zahaba Shafi'i, Imamu Shafi'i ya tafi rahimahullah, Allah shi mashi rahama, ila jawazi bai'iha wa ijaratiha, halaccin saida ta da kuma hayata, la'anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqarrahum alaiha ba'da al-islam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su akan haka bayan musulunci, ko tsakanin sahabbai wannan sai da gidan shi wani ya ba da haya da duk da sauran shi. Wannan ya tabbata a tarihi. Mun gane ko? Ba'da ma kanat alaihi qablahu, abin da da can ba a yi. Mun gane ko? Walam yagnamha walam yu'ariduhum fiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ganima ba kuma bai gitta musu ga al'amarinta ba na gidaje da sauran abin nan. Wa qad kanu Kun gane ko? Kila ma da gangan suka yi, suka mai da toilet gefe. Kun gane ko? Amma who knows zuwa gaba kuma ya tashi daga toilet ko shi ya shiga cikin masallaci. Eh, saboda expansion ɗin kai mamaki ko da ranmu ko ba ranmu, kai mamaki harami ya zo wannan ƙaton gidan da kake gani Zamzam ɗin ya yi gaba. Ko ba su iya yin wannan?
Yana cikin plan.
A, eh?
Akwai plan ne.
Akwai plan, amma ƙila shekara 50.
Wallahi duka Zamzam, Darut Tauhid duka.
Kun ji da Zamzam da Darut Tauhid akwai abin nan duk za su tafi. Eh, kuma ina gani Zamzam ɗin nan da Darut Tauhid in ka haɗe su insha Allah sun hi wannan NICON ko?
Na?
Eh? Sun hi NICON ko?
Hotel ɗin Najeriya duka ma.
Duka Najeriya kana ma ka rusa NICON, wa zai sake gina shi Allah tuba. Mala ya ce hazihi darun nadwa, ya ce ga darun nadwa kuma shine hazihi darun nan. Wa hi awwal darin buniyat bi Makka, shine farkon gidan da aka gina a Makka. Sarat ba'da Qusay, bayan Qusay da ya gina ta, ta zamo li Abdiddar ibn Qusay, da shi dan shi Abdiddar. Wabta'aha Muawiya fil Islam min Ikrimah ibn Abi bin Amir ibn Hisham ibn Abdiddar ibn Qusay. Sai Muawiya ya saye daga jikan shi Abdiddar bin Qusay, waj'alaha darul imara, ya sa ta gidan sarauta. Kun gani? Darun Nadwa sai ya maida ta shine gidan sarauta na Makka. Shi Imamu, shi Abu Sufyan, Muawiya. Wa kanat min ashhar darin ubti'at zikran wa ansharaha fi nasi khabaran. Yace tana cikin gidajen da a tarihi, gidan da aka saye da tsada aka yi ta magana kuma ta shahara da wannan. Na farko dai Darun Nadwa, in ba ku manta ba, gida ne wanda aka aje gidan shawara inda manya-manyan Qurayshawa suke zuwa su tattauna matsaloli, a masu shawara su zo, yadda ake ɗaukar decision, in ma za ana yaƙi ta nan ake ƙulla yaƙi, nan za a sanya wanda yake kwamanda da mi da sauransu. To bayan zuwan musulunci, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi zaman abin nan a matsayin annabi shekara 23, ya ƙaura, Sayyidina Abubakar ya zo ya ƙaura, Sayyidina Umar ya zo ya ƙaura, Sayyidina Usman ya zo ya ƙaura, Sayyidina Ali ya zo ya ƙaura, Sayyidina Hassan bin Ali ya zo shi ma, sai kuma Muawiya. To lokacin ne Muawiya ya mai da wannan gidan a matsayin gidan sarauta. Kun san tun can baya abin shugabancin na musulunci a matsayin me yake? Matsayin khilafa. To amma lokacin da abin nan sai ya ɗauki wani dimension a matsayin a gidan sarauta. Wannan malam na yau ne ko kuma ya yi sabi lokacin ya sabi yanzu ko? To masha Allah. Wannan tunatarwa ce tun satin da ya gabata aka koma maida ta yanzu lokacinta. Jazakallah khair. Fama an kara bai'aha ahadun min as-sahaba. Yace ba wanda cikin sahabbai ya musunta cewa sai da da aka yi Darun Nadwa. Wabta Umar wa Usman radiyallahu anhuma ma zadahu fil masjid min dur Makka. Kuma kada mu manta Sayyidina Umar da Sayyidina Usman sun sayi gidaje, sun yi expansion. Kai kan malam duka yana son ya kawo hujja na cewa ya halatta a sai da gidajen Makka domin wata buƙata. Kun gane ko jama'a? Ehen. Wata mallaka ahliha athmanaha, kuma su waɗanda suke da gidajen bayan sun saida kuma suka mallaki kuɗin suka yi lalura su da su. Wala harrama zalika lima bazalahu min amwalil muslimina. Kun gane ko? Kuma ba a haramta wannan ba da abin da aka ba da na dukiyar musulmi, wanda aka ɗauki dukiya ta baitul mali aka yi amfani da ita aka siyi wannan gida. Yanzu duk expansion ɗin da kuka ga aka yi, ai dukiya ce ta musulmi, ta mutane ake ɗauka. Yanzu Saudiya take sayan duk abin nan, gwamnatin Saudiya take sayan gida a yi expansion, ai dukiya ce ta jama'a. Summa jara bihi al'amalu ila waqtina hadha. Mala ya ce haka al'amari ya tafi har lokacin da muke yanzu, kuma har yanzu. Fa kana ijma'an matbu'an, wanda ya ce kusan shine ijma'i wanda ake yi. Waton sai da gidaje a Makka ya halatta. Kun gane ko? Yana son ya kawar da wancan maganar da cewa wancan maganar bata inganta ba na cewa ba a sai da Third source na Islamic law. Da ka ce Qur'ani, bayan Qur'ani sai me? Sai sunna, bayan sunna sai ijma'i. Wa tuhmalu riwayatu Mujahid ma irsaliha. Mal ya ce za a iya ɗaukar yadda waccan ruwaya ta Imam Mujahid ta cewa ba a sai da gida na Makka, duk da cewa ruwaya ce mursala. Kun gane ko? Wadda kawai ba a faɗi abin nan sahabi ba, kun gane ko? An ce kawai ƙala nabi, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Yace ala annahu la yahillu bai'a riba'iha ala ahliha tanbihan ala annaha lam tumnam fatamlaku alaihim. Yace ana referring to ba a saida ta a wancan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Don haka balle a ce yanzu za a raba ma mujahidin wanda suka yi jihadi a ba su gidajen, balle su saida ma wasu. Falizalika lam tuba, don haka abba a saida ta ba. Annabi ma tunda ya san ko an ba mutane zalika hukumul ijara, haka nan kuma hukuncin haya na garin Makka. Don haka a taƙaice yau karatunmu mun kai ƙarshen wannan fasali wanda yake magana akan harami. Mun gane ko? Yake magana akan garin Makka. To yanzu fasalin da za mu shiga wani sati in Allah ya kai mu zai yi magana akan hukunce-hukuncen shi haramin nan da ake magana. Yadda ake administratively ake a administering na garin, yadda ya kamata a yi shi. Kuma su ma masu tafiyar da wannan garin, duk yadda ka gani musulunci ya tsara haka ake yin shi. To bayan harami ɗin sai mu zo mu ga hukuncin Hijaz, bayan Hijaz sai mu zo mu ga masuwa zalika, abin da ba Hijaz ba, ba harami ba, sauran garuruwa waɗanda har waɗannan garuruwan mu sun shigo. Nan ne hukunci zai zo a wannan garin namu na Najeriya. Shin gari ne na musulunci? Muna ji? Gari ne na musulunci ko gari ne na abin nan a kafiran amana? Najeriya jama'a, wani gari ne malam? A'a, garin musulunci? Eh? A taƙaice dai Najeriya garin musulmi ne, amma ba garin musulunci ba. Kun gane ko? Ba garin musulunci ba ne. Garin dai musulmi. Wanda abu. Kuma an ka ce garin musulmi, wani zai ce ai a'a, ko garin musulmi da Kirista, ai ko Saudiya ba garin musulunci ba ne, kuma akwai wanda ba musulmi ba ko? Ina nufin baƙi da suke ciki. Don haka insha Allah idan muka zo babi wanda yake ba bayan an gama magana harami ɗin nan, an gama magana Hijaz, za mu zo mu ga irin waɗannan garuruwan mu waɗanda suke da gamin Gambiza, me hukuncin su insha Allah. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka gafarta mana, ka shafe cikin zukatanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambaya ko ƙarin bayani? Na. Allah saka alheri. Akwai ɗan uwanmu na farko da ya magana yana roƙon addu'a don Allah, abin tafiya an yi mashi rasuwa. Fatar mu sa ɗan uwan shi da ya rasu cikin addu'anmu. Fatar Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, ya yafe mashi kusakuran shi, ya ba uwan shi haƙurin wannan rashi. Mu mata mu in ta zo, ya Ubangiji ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika lokacin da muke shiri da kai ya Ubangiji. Allah ka ji kanmu da rahama, Allah ka sa mu cika mai kyau ya Ubangiji. A kada mu manta sai mu mashi addu'a don Allah. Na biyu, malam ya ƙara bayani akan cewa sai kaga wasu ba su ba da zakka. Na farko dai ya ce yana ganin akwai sakacin malamai. A na biyu ce wasu ba su ba da zakka, sai ka gani mutum bai ba da zakka ba amma akwai ƙoƙarin zuwa hajji da umra. Yana ganin in ya je hajji da umra, saboda hadisi ya tabbata cewa idan mutum ya yi hajji, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji na ƙwarai barantacce wanda aka yi daidai akan sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sakamakon shi shine aljanna. Ga wata ruwaya aka ce mutum zai dawo kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, wato bai da wani abin nan. Da irin umra a shahe mutum zunubin shi. To wannan ka sani, malam ke faɗa kuma har.
10 su je hajji, shi dai bai zuwa saboda tsoron jirgi yake. Kun gane ko? To wannan babu malamin da ya ce kafiri ne, amma ita zakka akwai da yawa malaman da suka tafi tsaka a cewa in ma mutum bai ba da zakka shi ma kafiri ne, saboda zakka ko da yaushe suna haɗuwa da as-salatu waz zakka. Allazina yutuna zakata, yuqimuna salata wa yu'tu zakka. Dan shi ne wannan argument shi ne ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce ka ƙyale su. Abubakar ya ce wallahi, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wallahi la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Ai dan jimma ne da dan jimmai, tagwaye ne, ba a raba su. Yace wallahi duk wanda ya raba su zan yaƙe shi. Don haka da kayi magana cikin rukunan musulunci, kayi magana shahadatu Allah ilaha illallah wa shahadatu anna muhammadar rasulullah, kayi magana iqamus sala, to sai ita zakka. Hajji bai kai ƙarfin zakka ba. Azumi ma bai kai ƙarfin zakka ba. Kun gane abin? Abinda kawai suka fi waɗannan guda uku ɗin su ɗaya suka fi ƙarfin zakka suka ba ka ganin ko ga abin nan priority nasu? Saboda shi shahadatu Allah ilaha illallah baka shiga, amma musulunci shine first, shine aqida, shine imani. Sai sallah wadda ita ce ginshiƙin addini, bayan ita sai zakka wadda akwai hakki na Ubangiji, sannan akwai hakkin bayan shi, akwai hakkin dukiyarka. Wanda a azumi babu wannan, tsakaninka ne da Ubangiji. A hajji babu wannan, tsakaninka ne da Ubangiji. Amma ita zakka ta haɗa abubuwa da yawa wanda kai a matsayinka na zakka, kamar da ka san irin wannan capitalist ƙasashe, in baka ba da haraji babban laifi ne. Ana iya rufe ka a yi ma tara mai tsanani in baka ba da haraji, don kai baka da kishin ƙasa kuma kana ƙoƙarin kai crippling ɗin economy. To shi ma a musulunci duk wanda bai ba da zakka bai da kishin musulunci, ya nuna son kanshi, ya nuna rashin tausayi. Don haka kada mutum ya ƙi ba da zakka ya ɗauka wai hajji da umra wai za su abin nan nashi, wallahi ba su abin da ake nufi fa wanda ya tafi hajji ya dawo mai imani fa. Kai kuma according to malamai in baka ba da zakka baka da imani. Shi kuma sharaɗin karɓar aikinka sai kana da imani. Wa kun gane yadda abin shike? Mutane suna sakaci. To sai coming back to maganar da ya yi ta laifin malamai. To, ni ina ganin nan ban tare da kai malam. Mu dai muna magana kuma malamai na magana. Wani ma zaton yake yi in kana magana kaman kana buƙata. Yanzu duk malamin da kai kana ganin yanzu malami zai tafi ƙofa wani mai kuɗi ya ce ya mai wa'azi, sai dai irin wannan wa'azin da ake yi. Wani baka ganin zakkar shi, in ka gani zakkar shi to zai tambaye ka ne ya za a yi zakka da mi da sauransu. In ya gama ya ba waɗanda wani zai ba da can da abin nan, wani kuma ƙanin matar shi zai ba. Kun gane, wani abokan shi zai ba. Kai dai zai tambaye ka formula. Kun gane ko? Ya je ya yi abin nan nata. Akwai wani da ya zo yana tambaya ta akan gado. Wai duk da gadon nan da muke raba wai abin nan, wai ya samu wani application da aka raba gado. Ni ce ka duba duk application da ake raba gado, ka duba abin da suke rubutawa. Bai isa sai ka zo wajen malami, dan akwai abubuwan da ai ko application da ake developing yana da nashi matsaloli. Sannan akwai abin da in baka fahimce shi ba, ba za ka iya applying ɗin shi ba. Don haka waɗannan da suke tsayawa ga abin nan, sannan gado fa ba wai kawai a raba formula ne wannan 1 over 2 wannan ba shine fa. Babban abin da matsalar da take wajen gado wadda muka fuskanta duk bai yi managing ɗin administration na estate ba. Kai yanzu ka ce a baka, ka ɗauki application in ma yayi daidai. Shin yanzu wannan gidan da yake Maitama da wanda yake a Sokoro, kai da kake Yaran da suke suna da yayu sun kai shekara 30, shekara 50, da wannan ta ina za mu wa za mu ba custody ɗin kuɗinsu? Wannan gidan da aka ce miliyan 30 ne yake, duk inda muka je abin nan sai mun ce a kawo muna valuation na gidaje guda uku. Duk wanda yake da stakeholder sai ya kawo nashi. Ko mu yi abin nan average, ko kuma mu zo mu dai nemi expert su ba mu shawara yadda za mu ɗauki abin nan. Ba wai kawai da mutum ya kawo value na gida ba za mu je mu duba. To yanzu mutum ya ce wai ya tafi ya yi downloading ɗin wai a Play Store. Dan ɗaya rainin wayo. To don haka malam haka suke yi ga zakka. Ita zakka ma ai sauƙi gare ta, kuɗin shi ne ya tara. Amma ni abin da ya bani haushi maganar gado. Ga maganar gado ba mu ɗaga ma kowa ƙafa. Kahin mu yi sai mun ɗauki sharaɗi. Cewa mun ba ku abin nan, kowa ya sa hannu yarjejeniya. Kun gani? Can Play Store ɗinka in ka gama, in muka gama sai ka zo ka abin nan. Ok, to sorry. Lokaci ya yi ko? To don haka in an ka raba, in ka ga baka gani ba ka tai ka gaya ma abin nan. Allah ya sa mu dace. Malam ya haƙuri, lokaci yayi. A abin nan, don haka yanzu dai magana da ka faɗa, malamai suna iyakacin ƙoƙarin su. Wallahi mutane ne, ka gane ko? Eh, babu yadda za ka yi dan ka ce mutum yana ganin shi abin nan. Don wani malami gane ka kai don me baka yi kuɗi ba. Kun gane ko? Dan shi ne yana da kyau duk malaman nan su tashi su yi sana'a. Ka tashi ka nemi kuɗi. Mai taimaka ma ya taimaka ma, wanda bai taimaka ma wani ya taimaka maka. Kun gane ko? Malamai ku tashi ku nemi kuɗi. Ku tai ku nemi kwangila. Kun gane ko? In kana neman kwangila ka iya faɗin gaskiya. In wani ka nema ya baka bai baka ba, ka je wani akwai wanda zai iya shi. Sai ka samu mutunci. Allah ya samu dace. To Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil.